Bismillahirrahmanirrahim. Ɗanyar guba, kashi na 19. Bayan cikar sati ta yi amfani da damarta ta zuwa wurin aiki daga gidan rediyon ta wuce unguwar da gidan nata yake. Ta kira Fatima domin ta zama shaidu akan cinikayyar. Take yanke mata transfer miliyoyinta ta miƙa takardu bayan an cike duk wasu sharuɗa da ake buƙata na ingancin cinikayyar. Daga can suka taka da ƙafa zuwa kan babbar hanya domin neman POS ko banki mafi kusa. Bai fi tafiyar mintuna 10 ba suka tarar da wani POS. Ta ciro gwargwadon kuɗin da take buƙata a ranar ta sallami Baba Dillali. Sallama mai kyau, wacce ya farin ciki da ita sosai. Kani ta cire na ladan ganin ido ta bawa Fatima. Ana cewa ido guba ne, kuma wai idan kana son yi wa mutum ruwa, to kada ka bari ya ga abin saka rai. Amma da ke ƙawarta ta ‘yar hannu ce, fafur ƙawarta ta ta ƙi karɓa, har tana ƙara mata da faɗan. Inda amana damuwarki ta wuce, ki je ki kashe matsalolin gabanki. Ta jefe ta da ƙayataccen murmushi kafin ta ce, "Ayya tawan, na san girman buƙatata da abin da zai wadace ta, shi yasa mana baki wannan, 50,000 ce fa ba yawa." Duk da haka bata karɓa ba, sai ta yi da gaske, Kani ta ciyo kanta ta amsa tana faman godiya. A ranar bata koma gida ba sai da ta biya shagon da ake sayar da wayoyin zamani. Ta sayi sabuwar iPhone 12 Pro Max wacce kuɗinta suka haura 380,000. Ta miƙa musu katinta na ajiya suka zare kuɗinsu salin alin. Dawo gida da zumar washe gari za ta fita kafin lokacin dutinta domin ta samu ta je ATM office ta yi welcome back ta yadda wancan layin da ke cikin wayar hannun mijinta ba zai masa amfani ba. Balantana ya ci gaba da bankaɗo labulen sirrikanta. Wayewar gari ta je ta aikata yadda ta ƙudurta, ta saka layin a cikin sabuwar wayar, tana da kwan wa'adin fara amfani da shi. Lokacin da suka bata yana cika, ta buɗe wayar domin ta ga ko layin ya dawo kan saiti, sai ko ga shigowar saƙo kamar daga sama. Cike da ta'ajjabi ta faɗa cikin saƙon. Ta miƙe tsaye tana maimaita faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya taƙaita mini waɗannan jarabobin." Ba komai ya saka ta yin furucin ba, face karanta saƙon baƙuwar lambar da ke rubuce kamar haka. Kin sani ina da ɓoyayyen sirrikanki sun fi shurin masaki a hannuna. Da haka ina da farashi idan za ki biya sai na goge su gaba ɗaya. Mu saki hannun juna ba kare bin da mu. A gaggauce ta rubuta, nawa ne farashin? Kuma wani tabbaci za ka bani kan share su dukkan da za ka yi? Tana gama turawa ta fara goge gumin da ke tsatsafo mata daga gaban goshi. Wani tsaba kiɗin da ta shiga ya hana sanyin na'urorin sanyaya ɗakin da ke ofishin nasu yin tasiri a jikinta. Sai ma turarin zafin da ke ƙasan zuciyarta da yake fesuwa zuwa gaɓoɓinta. Sa'ad da ta yi ma ba kowa a ofishin, sai ita kaɗai. Tana gyaggyara wasu ayyuka da za ta sake wa duniya ɗaya daga cikinsu nan da mintuna 20 masu zuwa. Ɗin! Sautin shigowar saƙon wayarta da ya sa ta saurin janye hannunta kan masarrafin kwamfutar ta mayar a kan wayar. Miliyan 10 za ki tura mini a yau ɗin nan. Matuƙar kika cika wannan na yi miki alƙawari da mahaliccina zan goge dukkanin hujjojin. Amma fa idan ya wuce yau ki rasa damarki. Zan kuma yaɗa su a duniya a ƙasa da awanni 24 na gaba. Ki tuna wata dama kuma sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Fatan kin fahimta. Ta kasa mayar da martanin wannan saƙon sai haɗiyar yawu take ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A haka a daddafe ta jira cikin lokacin program ɗin ta saka shi wa duniya. Dama kuma iya na minti 30 ne, da haka akwai buƙatar ta cire lokacin kammala aikinta. Sai da gaba ɗaya mintuna 50 na yankin wani ba ta cikin nutsuwa har inda ta kammala daga nan ta ɗauki uzuri kan ciwonta ya fara motsawa. Ta gudu gida ba tare da ta ƙarasa sauran aikinta na wunin da ya rage mata ba. Ta fi awa 6 tana taraddadi da tunanin yadda za ta tura kuɗin. Gashi ba damar yin shawara da kowa, tunda ita kaɗai ke kiɗanta da rawarta, ba wanda ya san ta mallaki wannan uban kuɗin da take shirin salwantar da rabin shi domin ceto rayuwar mutuncinta da na danginta. Don haka da fara ta rage wa mai shiga rijiya idan ya ga dama ya faɗa ta ka. Sarai ta sani mai amfani da baƙuwar lamba zai aikata abin da ya faɗa matsawar ta kauce wa umarninsa kamar yadda sharaɗinsa yake tuntuni. Can dai ta tuna Hausawa suna cewa ranar biyan buƙata rai ba bakin komai yake ba. Da haka ta yi amfani da asusun lambar da aka turo mata. Ta yi shahadar tura kuɗin, tana yi tana sharce gumi kamar wacce ta haɗiye kunama. Saƙon tabbatarwa ta tura wa lambar tare da tuna masa alƙawarinsu. A safiyar wata Lahadi da ta cika sati 2 da dawowa gida, ta tashi sukuku jiki duk ba ƙwari. Hakan nan kawai take jin ta kamar wacce ta shafe shekaru tana jinya. Amma a haka ta dake ta zage tana aikace-aikacen gida. Domin kada a ga baikenta, dama yanzu abu kaɗan take ya zama laifi. Ko da yake idan ana neman ka da rigima, ko ruwa ka faɗa sai a ce ka da ƙura.
Tana wanke-wanke a tsakar gida da yamma, yayi Hafiz ya shigo hankali a ɗugunzume, hannun sauke da waya, ya nufi inda mama take zaune tana baka ce shinkafa da za su yi girkin yamma. Hannu na kankarwa ya miƙa mata wayar a lokacin da take tambayar sa, "Mene ka shigo mini ƙofa a zaburi haka kamar an koro ka?" Rufe bakin ta daidai lokacin da ya ɗora mata waya a hannu ba tare da ya zare jin sautin earpiece a jikinta ba. Ba buƙatar sai ya yi magana tunda nuni kurum ya ishi mai hankali. Tuni kuwa ta fahimci manufarsa, da haka ta kai dubanta akan fuskar wayar. ‘Yan daƙiƙu kaɗan suka shuɗe da ita cikin yanayin ɗaukewar numfashi na wucin gadi. Kafin ta yi zambar, ta miƙe ba tare da ta lura da kifar da tiran shinkafa da ke kan cinyarta da ta yi ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wa nake gani haka kamar Nu'aima? Ta kau da ido tana yin gefe da fuska haɗe da miƙo masa wayarsa. Ita kuwa tana jin an ambaci sunanta an zuba salati, ta yi saurin sake kofin da ke hannunta ya koma cikin ruwa, har ruwan suka yi mata fallatsi a fuska. Ta juya zuwa bayanta inda maman ke zaune, ta lura da yadda idanun maman ke tsiyayar da ƙwalla tana ambatar, "Kin cuce mu." Hakan ya sa jikinta na mazari ta miƙe ta isa gun, tana tambayar abin da ya faru. Ta ji ana kama sunanta. Ba wanda ya tanka mata sai harara da yayin ya watsa mata, tare da miƙa mata waya kamar zai haɗu zuciya. Ya fusgo kalamai yana faɗar, "Ba ke bace wannan?" Ta firfito da idanuwa kamar an take kwaɗo a cikin ruwa. Kanta ya fara juya mata tun ta nemi yawun da za ta haɗiye a bakinta ta rasa. Ruwan ya zama kamar ƙoramar da ta kafe. Kafin ta yi wani yunƙurin kare kai, Maman Nusra ta faɗo ƙofar a fujajen, har da guntun haki. Ta nufi wurin mama tana faɗar, "Kin ga abin da na gani kuwa? Ni ma yanzu na Nusra ta nuna mini an ɗora shi a bidiyon. Tsiraicin Nu'aima a yanar gizo. Wayyo ni Allah, wannan wace irin ƙaddara ce?" Ta ƙara shi faɗa tana ɗora hannu ɗaya ta dafe goshinta. Murya tana rawa. Ta yi sagun da Nu'aima take tsaye. "Kin lalata mana sunan zuri'a, kin cuce mu. Ko kuma za ki musu hakan?" Ragowar da za ta yi ta gama mata nufo ta da guntun ice a hannu. Kafin ma ta ƙaraso gare ta tuni ta yanki jiki ta faɗi ƙasa sharaf. Shi kuwa yaya dama tun shigowar maman Nusrat ya fita neman bulala. Domin kuwa ya san idan ya ce zai dake ta da hannu, saboda ta zai yi. Gashi da zafin rai da baƙar zuciya da ta so ɗara ta kuturu. Faɗuwar da ta yi bai saka sun tausaya mata ba. Sai tsallake ta da suka yi kowa ya je sabgar gaban shi. Suka bata nan yashe kamar tsumman goge-goge. Ashina da ta shigo ƙofar da kukanta, ta hango Nu'aima a zube tsakar gida. Ta ƙara muryar kukanta ta isa gare ta tana tallafo kanta. Ta ɗaura akan cinyarta, duk da ta sani ba za ta iya ɗaga ta ba. A haka ta ƙura mata ido tana kallon yadda yanayi ya nuna mata cewa ta suma. Zuciyarta na faɗa mata ita ma ta yasar da ita ta bar gun kamar yadda kowa ya yi. Sai dai da ta tana cewa hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar, yasa ta ci gaba da kallonta tana sambatu. Haba yaya, ya zaki mana haka? Ashe wannan shine abin da kike ta ɓoyewa tsawon lokaci. Wannan mutumin da na ji muryarsa. Sai kuma ta yi shiru tana girgiza kanta alamun a'a. Ta saka hannu ta goge hawayenta da suke ɗaga a fuskar Nu'aima. Can kamar wacce ta zauna kan tsinke, ta miƙe zumbur, ta nufi randar ƙasa da ke can hanyar madafa. Ta ɗebo ruwa masu sanyin gaske ta zo ta yayyafa mata. Ta ja dogon numfashi wanda yake ba da alamar ta dawo hayyacinta. Da ya fara mai garwaye da damuwa a fuskarta take jera wa Nu'aima sannu. Kafin daga bisani ta taimaka mata ta miƙe suka shiga ɗaki. Ba su rufe mintuna 30 masu kyau da shiga ɗakin ba, Babba ya hankaɗo labulen. Ba jira ya kanta yana jibrarta da ɗanyin tsabgogin ice da ya shigo da su a hannu, cikin safal takaici. Ita kuwa ta ma kasa ihu tsabar azabar gangar jiki da ta ruhi da take ji. Sai kamewa ta yi gu ɗaya. Ashina ce ma mai kururuwa kamar a jikinta zafin ke sauka. Ta yi waje da hanzari tana neman masu ceto. Al'amarin Salis kuwa tun bayan shigar shi ɗaki ya fara tunanin mafitar rayuwarsa yana kukan zuci. A ƙarshe da ƙyar ya lalubo matsaya ɗaya a wani ɓangare na musamman da ke ƙwaƙwalwarsa. Wannan mafitar ba komai ba ce face ya tattaro duk abin da ya mallaka ya nemi lafiya, domin ko lafiya ita ce uwar jiki. Idan babu ita duk wani fata da burinsa na zama biloniya ya ƙare. Idan har yana son cicciɓa burin nasa zuwa matakin nasara, dole zai nemi lafiya, domin ko da ita kaɗai ne zai mori abin da ya mallaka bayan cikawar fatan. Nan ya shiga lissafin duk wani guntun kuɗi da ya san yana da shi a jiye, ko wanda yake bi bashi har ma da wanda aka masa alƙawari. Ya samu kwana 3 yana tattaro su. Kana ya haɗa balance ya je ya sayo magungunan da aka rubuta masa. Duk kuwa da tsadar da suke da shi, ya fara sha amma fa bai damu da kiyaye dokokin da aka gindaya masa na shan maganin ba. A ganin shi magani duk magani ne, idan an sha kawai zai yi aikinsa a jiki. Daidai da lokacin da ya shiga, ba dole sai an bi wata ƙa'ida da 'yan adam ne suke gindaya ta ba. Ubangijin da yake sanya lafiya da safiya, Shi yake saka ta a lokacin dare. Duk wata doka idan ba ta Allah ba ce, babu dole ga binta. Da rana tsaka ya samu labarin zazzafan update da aka saki kan kafafen yaɗa zumunta. A lokacin yana son ƙasan layinsu ya fita sayan jakar fiye wata. Wani ya kunno kai shagon yana bawa mai shagon labarin abin da ke trending a Facebook da TikTok a wannan rana. Ya ƙara da cewa, an ce a saman layin nan ballagaza take aure. Ko ya mijinta zai ji idan ya ga wannan? Amma fa ta bawa 'ya'ya da jikoki abin faɗa har. Kafin ya gama faɗa Salisu ya amshe da faɗar. Haka matan suke sai zallar yaudara. Muga. Ba musu gayen ya turo masa wayar. Har ya ɗaura hannunsa jikin wayar zai karɓa. Aka hasko fuskarta. Da sauri ya janye hannunsa yana yin baya. Sa'ad da gayen ya yi bai sakankance wurin bayarwa ba, da tuni ya ci sikirin. Shi kuwa da wata irin azama ya sunkuci jakunkunan ruwan biyu. Ya gaba yana ta zabga sauri kamar zai ari ƙafa. Mai shagon yana kiran shi ya tsaya ya amshi canjin, amma ina. Tuni kunnuwansa sun kurumce daga sautukan da ke wanzuwa a wannan duniya. Ci gaba kawai yake yi da jefa ƙafa. Da mamaki gayen ya juya yana faɗin, ikon Allah, wannan me ya same shi? Oho, nuna mini abin da ya gani. Bai yi magana ba ya saita masa fuskar wayar daidai yadda zai gani. Inna lillahi, ai ka sare bishiyar ne da mutum a sama. Kiɗime, wallahi matarsa ce. ‘Yar layin mu ce a can unguwarmu. Ban ga yaran gidan ba, masu nutsuwa, ana ta yaba zuri'ar, amma wannan ta zume musu wake ɗaya mai ɓata gari. Mai shagon zayyano dogon sharhi yake cike da alhini. Allah ya kyauta. Ya faɗa sannan ya karɓi abin da ya so saya ya fice. Tun da ya shiga gida ya maida ƙofa ya rufe ta cikin da makulli. Yana isa falo ya jibge ledojin a nan. Ya zaro wayarsa ya sauke layin daga ciki. Sai da layin ya kwana 3 cir a ƙasa saboda tsoro da fargaba abin da zai biyo bayan barin shi a buɗe. Ba iya layin shi ba, shi kan shi sai da ya shafe waɗannan kwanaki a cikin gida baya fita ko nan da can. Duk ya ji ya muzanta a wancan rana da aka nuna bidiyon a gaban mai shagon. Ya yi imani kuma ba iya mai shagon ba. Mutane da yawa na wannan unguwa da ma ƙetare za su shaida fuskar matar tasa. Da ke ya riga ya tanadi duk abubuwan da yake buƙata bayan ya samu kuɗi daga hannun Alhaji Muktar, kamar yadda suka al'adanta a gidan idan sun samu kuɗi irin wannan. Shi yakan yi wadataccen cefane ya ajiye, ita kuma takan sayi kayayyakin amfani na karan kanta ta ajiye. Wannan dalilin ne ya saka ko a lokacin da ya kalle ta a gida, bai yi fargaba abin da za ta ci ba, sai dai ta abin da zai iya samun ta. A ranar da yake cika kwana na 3 a gida da misalin ƙarfe 8:30, ya ji ana buga ƙofa. Ya yi mamaki sosai har a ransa yana faɗa, wa zai zo mini gida a irin wannan lokacin? Ko dai wacce mara zuciya ce ta dawo ɗaukan wani abu. Da wannan tunanin ya miƙe saboda jin bugun ƙofar ya ci gaba da faruwa. Har ya zo ƙofa ya ɗora hannunsa kan jamlock ɗin, ya ɗauke saboda sabon tunanin da ya ziyarce shi. Ko dai kwalawa ne. Gabansa ya yanke ya faɗi, ana wata ga wata. Ya faɗa a ransa yana ja da baya. Ba wai don shi ragon maza ba ne, amma an ce wuya ko da magani ba daɗi. Yana nan yana tunanin neman maɓoya, wayarsa ta yi ƙara. Ya zawo ta yana kallon gate ɗin a firgice, sai ya ga ashe kiran mahaifinsa ne. Da kasalallun gaɓɓai ya ɗaga kiran. Sai ga muryar mahaifin nasa ta bayyana yana yi masa sallama cikin dattijantaka. Murya ƙasa-ƙasa ya gaishe da shi yana ƙara matsawa nesa da ƙofar. Ka riƙe gaisuwarka, ga ni a ƙofa buɗe mini. Yanayin yadda malam ɗin ya yi magana sai ya ji kamar ya ɓata masa rai. Ai ko taku biyu ya haɗa a ɗaya. Ya koma gun ya buɗe masa ƙofar. Bayan ya shigo ya maida ta ya rufe daga ciki. Ya bi bayan shi yana faɗa. Sannu da zuwa malam, ai da ka sani ka kira ni na zo. Ka yi haƙuri wallahi ban san kai ne a ƙofa ba. Rashin sanin girman 'yan adam kenan. Yanzu da wani haka zaka bar shi ya gama bushewa a gun alhali kana tsaye a ƙofar kana ji? Ya san koyar da kai ƙasa yana ƙara rage murya. Aminu afuwa malam, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Malam ya shige gaba yana tafiya yayin da yake biye da shi kamar jela. Ai na je ka shiru ne kusan kwana 4. Yau ina gwada wayarka ba ta shiga kuma ba ka zo gida ba. Na biya ta gidan babar taka nan ma sun ce ka jima gabanka da can. Shine na ce bari na zo takanas na ga ko lafiya. Ka sai dan shiru yayi yawa ba lafiya ba ne. Ya ɗaga kai, haka ne. Ya sa hannu ya tura ƙofar falon da suka cimma. Malam ya kutsa kai ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Suka zauna bayan sun ƙara gaggaisawa yake tambaye shi ina mata gidan. Ne ya hau ‘yan kame-kame yana ƙoƙarin zuƙewa tambayar, amma daga ya zama kwatankwacin kifin da ya faɗa koma, dole ya feɗe masa biri har tsakiyar ciki. Domin ko ya sai idan fiɗar ta kai wutsiya, to shi ma ba zai tsira ba. Malam ya masa faɗa mai yawa da nasiha, sannan ya ba shi shawarar ya maido da matarsa, domin bai ga dalilin da akan ɗan saɓanin ma'aurata da ake samu ba zai kore ta. Har ya ƙara da faɗan, ko munan iyayenku haƙuri ne ya kai mu har tsawon wannan lokacin, riƙe da igiyoyin aurenmu.
Mahaifiyarka ma tura ce ta kai bango, ba yadda na iya, dole rabuwar ce mafi alkhairi. Sai kuma ya shiru yana jimanta maganar da yadda ɗan nasa zai amshe ta. Ba mamaki ma ya ga kamar ya ci masa fuska. Kamar ya shiga zuciyar ɗan nasa kuwa, domin tuni zancen mahaifin nasa ya fama masa raunin zuciyarsa da ya jima da shi tun daga ƙuruciya. Don haka da ƙyar ya iya danne wani tuƙuƙin baƙin cikin da ya taso masa, yana ƙara yin ƙasa da kai. Malam, Amina aikin gafara. Ba zan iya maido ta a yanzu ba wallahi, ba na son ganin ta sam. Malam ya yi salati ya haɗa da neman ba'asi, sai da nan ma ba wani ƙwaƙƙwaran abin kamawa. Sai a lokacin malam ya ce, ko kuma zancen da ake ta kawo na cewa an ga matarka a guri kaza, an gan ku tare a guri kaza, irin wuraren da ba ku da alaƙa da zuwansu? Ya saurin girgiza kai alamun a'a. Domin ya san idan wannan zakin ya wuce kwance har shi zai lamuƙe. Duk da ana cewa wai wanda ya ɗaure kura ya san yadda zai kwance ta, amma dai shi wannan kurar bai san ta ina zai kamo bakin igiyar ba, balantana ya ja ta sun ci. Ganin ba shi da niyyar bayyana abin da ya haɗe a cikinsa, ya sa malam ya ƙara masa da nasiha mai ratsa zuciya akan haƙƙin mata ga mijinta, da abin da ya shafi kiyaye haƙƙin Allah a cikin mu'amalar yau da kullum. Da wannan kuma malam ya masa sallama ya koma gida. Shi kuwa har zuwa lokacin bai waiwayo Ros ba, balantana jakarsa da ke ɗakinta ko ma wani abu da ke da alaƙa da haka. Duk cika da batsewar gidan aka rasa mai cetonta, dama kuma Imran ne kaɗai mai ƙwarin gwiwa iya aikata haka. Yayin da Baffa ke hukunci, sai dai shi ma an samu akasi. Tun lokacin da ya fita neman bulala bai dawo ba, ya kaɗa ya gaba gudun yin ta'adi, ko da yake ko da ma yana nan, sai dai ya ba da gudunmawa wurin ƙara lallasa ta. Domin su a gunsu har a lokacin bata wuce duka shekaru 22 rak ba, sai suke ganin kamar jiya aka haife ta. Tun suka manta da matsayinta na matar aure, domin ko laifin da ta yi musu, munin shi ya wuce zaton mai zato a ganin su, ko kare baya cin abin da ta aikata. Sai da ya gaji dan kansa ya watsar da ragowar fasassun tsabgogin ya juya mata baya. Ashe wannan ne dalilin da ya sa mijinki ya koro ki? Ko da yake ya ma yi ƙoƙari da bai dinƙara miki saki a take ba. Domin ko mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ki jira hukunci na. Ya ƙarasa ficewa waje yana ƙwala wa mama kira da zaburarriyar murya. Ki Hafsi, kina ina ne? Asukwane ta ƙaraso inda yake tsaye domin ta san yau rana ta ɓaci. Gani. Daga yanzu na janye kwanon Nu'aima a gidan nan. Ba zan ci gaba da kiwata fasika ba, kuma na rantse da Allah a ɓoye ɗayanku ya bata abinci na Allah ya isa na. Su ma sauran ƙannin nawa in dai na isa da su ba za su tallafa mata da ko ƙwayar hatsi ba. Na mama ta zaro ido tana ta ƙoƙarin lallasa shi da nuna masa cewa idan ya haka sai duniya ta zage su da cin zalin marainiya. Amma fa ya ƙi jin shawara, sai ma martanin da ya maida mata da faɗar. Ko uban nata ne a raye ba za ta tsallake wannan hukuncin ba. Yana gama juya furucinsa ya kaɗa babbar rigarsa ya gaba a kufule. Daga lokacin ne kuma lissafin ranakun ƙuncinta suka fara da mummunan nadama. Gashi dai ta raka tsalle ta faɗa rijiya gaba dubu ta kasa fitowa. Sai a lokacin ta gaskata azancin Malam Bahaushe da yake cewa tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya sai a yi 10 ba a fito ba. Yanzu gashi tana ji tana gani yin walwala a cikin gidan nasu ma ya gagare ta. Kullum tana cikin ɗaki a ƙunshe kamar kayan wanki. Sai dai a wannan takin zaman ta ɓangaren su Nusrat ya fi yawa. Domin idan ta ji yunwa na neman illata ta can take zuwa ta ba wa Nusrat kuɗi ta sayo musu taliya da kifi su dafa. Wani zubin ta sayo musu nama da madara da sauransu domin koyi da ta saba da rayuwar jin daɗi sai take jin ba za ta iya cin mara daɗin da aka hana ta ba. Na kwanakin baya da ta ci ma rashin mafita ne. Ko da yake dama da makaho ya rasa ido sai ce ma wari yake yi. Ita ma Nusrat da mamanta duka masu son abin duniya ne. Da haka suka yi amfani da damar suke yaga rabansu a cikin albashin nata, kamar yadda suke zaton shi take cinyewa. A wannan yanayin ne idan uzurin fita ya kama ta, sai ta saka niƙaf ta rufe fuskarta, domin tun a rana ta uku da faruwa abin, ta gwada fita zuwa gidan su ƙawarta da suka yi ƙuruciya tare, wacce har a lokacin ba ta yi aure ba. Idan idonta ya raina fata, ta ji ta tsani kanta da kanta. Duk inda ta wuce ta layi sai ta kamar ana zunɗanta. Ba dama ta ga mutane biyu sun haɗa kai suna magana, sai ta tsawwala. Ba ta ƙara shan haushi ba, sai da ta isa ƙofar gidan tana shirin shiga. Yayan ƙauye tare ta a soro ya hana mata shiga, tare da gargasa mata maganganu masu zafi akan cewa lallai ya raba alaƙarsu, ba zai bari ta koya wa ƙanwarsa fasikanci tun tana gida ba, tunda ita ba mai tsoron Allah ba ce. Shi yasa ta kasa ragawa igiyar aurenta. A guje ta baro layin ta dawo gida da kukanta. Ta koyi darussa masu yawa daga laifukanta na baya, musamman da ta ga ba wanda ya damu da laifin Salis da ɗaura ta akan turki mai taɓo da ya yi. Iya nata laifin kawai makantaccen idanun jama'a ke gani.
Daga wannan lokaci ne ta ƙara jaddada alƙawarinta na watsar da sabgogin banza da komawa ga Allah na gyara ibadarta. Ta tsayar da sallah biyar akan lokaci, sai yawan istighfari da take yi. Sai da har a sannan akwai sauran rina a kaba. Domin ba ta haƙura da zancen auren Alhaji Muktar da son shi ya yi wa zuciyarta muguwar illa ba. Tana ji cewa matuƙar ba ta aure shi ba, rayuwarta za ta iya salwanta. Ta ƙudurce a ranta dole ne a gaba ta ɗauki mataki akan Salis. Idan ya so, ta kai shi ƙara kotu a raba aurensu matuƙar dai Alhaji ya amince wa aurenta. Shi kaɗai ne a yanzu take hangowa a matsayin warakar ƙuncinta. Da haka ta shirya yadda za ta samu damar fita ta je gare shi tun da gaba ɗaya layukansu biyu da ta sani ba sa tafiya. Ta bi da wasu hanyoyin tuntuɓa da take da su ta gaza samun shi. A cikin wannan yanayin duk sati sai ta je asibiti ta kashe kuɗi sosai wurin sayen magungunan matsalolinta. Kuma ana ganin haske sosai, tana yin murna da hakan. Tana ji a jikinta cewa haƙanta za ta cimma ruwa kuma za ta yi nasara. Tunda ta yi sahihin tuba, ba irin tuban muzuru ba bayan ganin zakara. Tuni labarin da ta aikata ya zagaye midiya, sai yaɗawa ake daɗa yi har labari ya je kunnen mahukuntan tashar da take aiki. Sai ganin saƙon takardar sallama ta yi a Gmail ɗinta. Ko banza dama tun a ranar da abin ya bayyana, ta dakatar da zuwa aiki, da haka take zargin da biyu suka kore ta. A haka ta shafe tsawon wata ɗaya cikin wannan ƙuncin. Ga wani ƙarin takaici, Baffa ya yanke hukuncin tura ta Bauchi ta je ta ƙarasa rayuwarta a can gaban mahaifiyarta. Ko za ta samu sassauci, su ma su samu rangwamen zagi kafin Allah ya ikonsa akan igiyar aurenta mai reto. Kuma dai wannan dabarar ya yi ta ne da nufin jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Yana so ya nisanta ta da ahalinsu. Ya fuskanci zamanta a nan barazana ne ga rugujewa neman auren 'ya'yansu mata, kamar yadda ya faru a kan Inan kwana kaɗan bayan yaɗuwar ƙazantaccen lamarin. Dangin wanda za ta aura suka rusa neman auren, tare da karɓe kayan lefensu. Duk da cewa angon ya yarda da ita kuma baya kallon ta da laifin da 'yar uwarta ta aikata. A cewarsa ko Ubangiji ma baya kama wani da laifin wani. Amma fafau suka ƙi, suka kafe kai da fata, ba zai haɗa su sarukuta da gurɓatacciyar zuri'a ba. Lokacin da ta ji wannan ɗanyen hukuncin da Baffa ya yanke daga bakinsa, ta ji matuƙar ba daɗi. Duk da a zahiri bai ba ta son tafiyar ba ne, sai dai bata san da idanun da za ta kalli mahaifiyarta da danginta ba. Turƙa shi. To masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda badakalar za ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, Assalamu alaikum.